Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata sallah da bai taɓa yi ba a duniya. Sahabin nan da ya ga Allah manzo Allah sallallahu alaihi wannan sallah, shi da ya tambaye shi. Yace, ya Rasulullah, tun da muke da kai ban taɓa ganin kai irin sallah irin wannan ba, tun bayan isha fa kake sallah har asuba. Dab da asuba ka idar da sallah, ban san me yasa yau nan muka ga hakan ba. Amma da ka saba kai kaɗan shi ka kwanta ka huta. Amma na yau na ya sha bamban. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, lallai gaskiya ne. Yace na tambayi Allah abubuwa guda uku ne. Ya yarda ya ban biyu, amma ɗaya da ya hana ni. Muna bi daki daki insha Allah ta'ala. Yanzu kuma shi mataki na uku. Amma kafin haka za mu duba mu gani cikin wannan littafi, littafi na aqida Imam Tahawi, wanda babban malamin nan, wato ma'ana ainihin Sadruddin Ali bin Muhammad bin Abil Izzuddin al-Hanafi, wanda ya rasu yau sama da shekara 500 ko 700, domin wato ma'ana ya biyo bayan Shehu Islam Taimiyya kusan 700 da ya rasu. To yanzu tsakanin mu da shi kusan shekara 500 ko 600. To da yake sharhin littafin, wato ma'ana ainihin Imam Tahawi, wanda aka fi sani da Aqidatu Tahawiyya, wanda shi Imam Tahawi kuma ya rasu tun karni na uku da wani abu, yaga yana cikin thalathatu qurun al-mufaddala. Da ya zo maganan da yake ana ya ce qauluhu yumitu a mumitu mumitun bila makhafatin, wato shi Allah Ubangiji subhanahu ta'ala zai kashe bawansa ya ɗauki ransa bila makhafatin, ba tare da wato ma'ana ainihin tsoro ba. Kaga ɗan adam kana iya ko dabba za ka kashe, wani lokacin kana ɗan tsoro, yana ɗan firgita ka wani yanayi. To haka kuma in ka zo za ka kashe ɗan uwanka ɗan adam ma tsoro na bayyana, saboda kai ka san cewa komai na iya biyowa baya. Amma Allah shi yana kashe ran ne ba tare da jin tsoron wani abu na iya biyowa baya ba. Shi ya ce ba'ithun bila mashaqqa. Sannan kuma Allah Ubangiji subhanahu ta'ala zai tasar da mu ba tare da wani wahala ba, ba da ji komai ba. A tun da ya halicce mu daga babu, to ya kuma tayar da mu zai zamo masa wahala? A babu wannan. Don haka zai kashe mu ba tare da tsoron kisan ba, sannan kuma zai tayar da mu ba tare da wani wahala ba. To shine malam ya zo mana bayani a takaicin takaitawa. Yake ce mana akwai lokacin da za ka mutuwa ma a kashe mutuwa ita da kanta, mutuwa za a mayar da shi rago a kashe shi a ɗauki ransa. Shi yake mana bayanin cewa abin da za a yi na hisabi a ranar lahira nau'i nau'i ne shi ma. Don haka shi yake cewa ya kawo a shi yake cewa huwa wa in kana araban, ya ce ko da yanzu za a bijiro da wannan mutuwa, fallahu ta'ala ya qabiluhu ainan. Allah wa ta'ala idan ya bijiro da wani abu yana iya mayar da shi abu aini, abin gani. Yanzu misali ba mu ganin mutuwa, amma Allah zai yi ikon sai sarrafa shi ta zamo wata rago wanda zai zama to kansa ma yana da nau'i nau'i, nan fari nan baki. Shine Allah manzon ya ce amlaha, wato zai zo ne yana da nau'i na baki baki a jikinsa da fari fari da baki baki. To bayan an zo an yanka shi, da yake ba wannan ba ne mawdu'in mu, shine ya ce kama warda fil amali salihi, kamar yanda ya zo a hadisai diga aiki nagari. Kaga ayyukan mu yanzu sallah, azumi, zakka, aikin hajji, karatun alkur'ani da sauran abubuwa na ziyara, aiki ne da muke, amma babu wani asali da zai ce to ga aiki na nan ina kallon sa. A to amma Allah zai mayar da ayyukan su zamanto abubuwa da zai sarrafa su mu zo muna ganin su da ido, ma'ana wasu ayyukan kenan. Yake cewa warada fil amali salih annahu ya'ti sahibahu fi surati shabil hasan. Kaga wani ayyukansu saboda ayyukan suna da kyau, Allah zai sarrafa wannan aikin su zo a matsayin matashi kyakkyawa gwanin ban sha'awa, yadda zai zama to kana ganin sa kana ganin sha'awa, abin na baka sha'awa. Ayyukanka ne fa, to amma gashi na matsayin dan adam mutum matashi, Allah zai sarrafa haka ne. Sai ka zo gashi kana ganin sa, a ce wannan azumin ka ne, a ce wannan sallah ne, wannan ziyara ne, wannan yawan karatu ne, wannan yawan sadaka ne, gashi na a gaban ka kana gani, ka gan shi gwanin ban sha'awa. To ga nau'i na farko kenan, wasu haka za a mayar da aikin su kenan, sai a dora su akan sikeli wannan ayyuka din. An fahimci wannan? Sai ce wal amalul qabihu, haka kuma wanda ya aikata aiki na barna ala aqbahi suwaratin, shi ma zai zo a wani sura da Allah zai suranta mafi muni. Kaman kaga ga wani nan shi mutum ne, a'a makawo, gurgu, Ba haƙori a baki, kaga ce da ka gan shi kaga uyub, ka abubuwa na aibanta da yawa tattare da shi. Ta ce ma to wannan aikin ka ne. Wani ma ka gan shi baki kirin, ka gan shi ga ido jajawul, wanda in ka gani baka so ka sake gani a karo na biyu. Ko aka turo maka shi a matsayin wani kare mai ihu, mai tada hankali, ta yadda da ya ganka ya zo cafke ka. Wani kuma za a mayar da rashin ba da zakka kamar da Allah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani kai. Zakka ne bai bayarwa, to she a mayar da dukiyarsa wani kasungume mai kumurci, wanda shine maciji kenan. Wanda macijin yana da kai ja. Abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, malamai suka ce, saboda wanda yake maciji ne, gurgudun launin da kansa yake zama ja, gurgudun yadda yake shaƙan dafi kenan. To she a zo a ce to ga dukiyarka da baka ba da zakka, ya zo ya nannaɗe ka, in ya fara caccakan fuskarka yana zuba maka guba na dafi, wanda inda a duniya ne ba za ka iya ƙara second 2 ba ka koma lahira. To amma a lahira kuma ba mutuwa, shine aka gabatar maka cewa fa mutuwa fa babu shi. Duk nau'in azaban da za a yi maka babu mutuwa, shi ma mutuwan an gama da shi. Wanda mutanen wuta za su yi ta roƙo ina ma da an bar mutuwan shi, ko wata ran a zo a ɗauki ransu, sai a ce musu a ina ai mutuwan ma ya mutu. Ana zabga maka azaba, kumurci ne fa, dukiyanka ne aka mayar da shi miciji, saboda baka ba da zakka, baka sadaka, zai zo na zabgarka, ma'ana saboda ka cutar da dukiyar, ba kai aikin Allah ba. To kaga haka Allah zai yi a ran tashi alkiyama. Shi ya ce wa warada fil a'mali annaha tuda'u fil mizani. Sannan ya ce ya zo a cikin hadisai ingantattu, kamar da ya zo cikin Sahih Bukhari, ya zo cikin Sahih Muslim, daga hadisi na Abi Umama radiyallahu anhu, ya ce za a zo a mayar da aikin kuma a ɗauki wannan aikin shi a ɗora shi akan sikeli. Shi ya ce wal a'yanu hiya allati taqbalu al-wazna duna al-a'radi. Shi ya ce mala ya ce to al a'yanu wa'anda za a mayar da su a matsayin wasu abubuwa da za a suranta su, su zamo mutane, su zamo wasu halittu wanda za a nuna ma ga aikinka da kansa. Hiya allati taqbalu alwazna, su ne wanda za su ɗauki wato ma'ana awo, ma'auni, dunal a'radi, ba tare da an bijiro da wa'annan ayyukan ba. Domin akwai wasu ayyukan ne za a ɗauko shi a zuba ayyukan kai tsaye, ko a ɗauko littafinka a ajiye, ko kuma kai a ɗauko ka kai da kanka shi a ɗora ka ga littafinka na aiki ga ka a ɗaya ɓangaren. To wanda ya rinjayi wani to shi kenan. An fahimci wannan da kyau ko? Shi ya ce wa warada fi suratil Baqarati wa Ali Imran. Don haka hadisi ya zo kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani na cewa za a zo da suratul Baqara da suratul Ali Imran ga dukkan wanda yake karanta su, annahuma yawmal qiyama, za a zo da su ran tashi alkiyama. Shi ya ce yudhillani sahibahuma, za su zo su yi inuwa ga ma'abocin karanta su. Su kaga an mayar da su inuwa kenan, ma'ana girgije, an mayar da su wani girgije za su zo su yi rumfa ga lokacin da ake tsananin zafin ranar tashi alkiyama. Rana ya sauko tana tafarfasa, ita ma ta firgita saboda ranar Allah ya fushi da bai taɓa yi ba. Shi zamanto za ta zo ta yi maka inuwa. Allah zai nau'anta karatun Qur'anin da kai, Bakara da suratu Ali Imran, ya zo ya maka inuwa saboda ya kare ka da zafin rana a wannan ranan. Shi ce ka annahuma ghamamatani, za su zamanto kamar wasu girgije da suke ɗauke da ruwa. An gane ko? Au gayyayatani, ko kuma a'a, wasu wannan ana nufin gamam da gayya duk ana nufin wato ma'ana girgije. Shi dai wasu malamai suka ce wato abin da ake ce ma gamam shine girgije da yake ɗauke da ruwa, yana ɗauke da ruwa, girgije wanda da ka gan shi alama ne na ruwa, don nuna rahama ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Sai suka ce ghayayatani, shi kuma shi ma wannan girgije ne wanda yake ɗauke da sanyi, wato wani sanyi ne wanda zaka ga ko wani sanyi yana ɗigowa a tattare da kai. Wancan yana ɗauke da ruwa, wannan kuma wato shi sahabin shine ya shakka, ya rasa me Annabi ya bayyana, amma dukkanin su dangi ne na ni'ima, wanda su Laraba da suka san ilmul falak suna gane su gaba ɗayan su, shi sa shi kawo su duka biyu don kowa ya gane. Au firqan min tayrin sawafin, ya ce ko kuma fa za a mayar maka da suratul Baqara da Ali Imran A matsayin wasu tsuntsaye ne da za su zo da yawa, wanda za su yi sau-sau, waɗannan na bayan waɗannan, waɗannan na bayan waɗannan, su je su zo su haɗu a samanka. Mai mumini mai karanta Suratul Baqara da Suratul Ali Imran, sai su haɗu gaba ɗaya, kamar da muke ganin tsuntsaye wani lokacin babbela fararen nan, ko kuma wasu lokacin hankaku, za su zo da yawa, ka gansu, ka ga sun zo sun haɗu a guri guda. Sai ka ga in ka zo ka tsaya gurin ma, sai ka ga wani inuwa ne suke maka. A ran tashi alƙiyama Allah ya ce za a mayar da karatun Qur'ani haka. Ina ma'ana wannan magana? Shine ashe ayyukanka da ka aikata, gurgudun abin da ka aikata yanzu a lokacin zaka ga ayyukan da idonka. Kaga sabanin kabari kenan. An fahimci wannan? Wannan matakalin kenan na gaba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga hadisai wanda suna nan da yawa, a takance takarda mun ka haka don mutane su gane. To yanzu wannan, idan muka gama da wannan, bayan kowa an bayyana mishi takaddunsa, kowa ya riga ya san matsayinsa. To yanzu she kuma lokacin shiga, za a ce to yanzu lokaci yayi da kowa kuma zai zo shige a tafi aljanna gaba ɗaya. To ka'idan aljanna shi kuma she ka tsallake wutan jahannama, kana tsallakewa zaka dira kofan aljanna na jiranka. La ilaha illallah. Kun ga lallai Allah wasala yana da hikima kenan. To shi kuma wannan, shi kuma wani jarabawa ne na uku. An fahimci wannan da kyau ko? Ai Allah ya riga ya gaya mana, ya halicci mana rayuwa da mutuwa don me? Don ya jarabe mu. To ai jaraba nan kana tsammanin zo a so ɗaya a duniya ya ƙare? A'a, ina, ai har aljanna ne. Da ka shiga aljanna magana ya ƙare. An fahimci wannan? Shi sa Allah ya bayani ya ce wa in minkum illa wariduha. Lallai Allah ya ce gaba ɗaya yanzu mun gama da wancan na hisabi kenan. An gama, yanzu kowa ya ɗauki abinsa a hannu. Shikenan. Yanzu a tattara ku ku tafi kawai, shikenan magana ta ƙare. Kowa ya jira. Yanzu a lokacin ne wani jarabawa sabuwa zai sake bayyana kuma. Shine wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, inji Allah Ubangiji ta'ala, cewa babu wani ɗaya daga cikin ku face she ya bi, wato ma'ana wannan hanya din na siraɗi din kenan da malam ya magana, da shi mai tambaya ya tambaya. Za a bi wannan, ka gane shi wannan ba wani wato ma'ana tambaya za a yi maka ba, ko kuma za a ce ka mu ga littafin ka me a ciki. A an gama wannan, yanzu hanya ne aka bayar, yanzu kowa ya shige. Amma kada mu manta, su dama wato ma'ana ainihin kafirai, su dama za su zo su bi wannan hanyar ne ta yadda kwata-kwata ba za su taɓa iya tsallakewa ba, za su rufta ciki ne. An fahimci wannan? To amma a nan ne Allah da kansa zai daɗa nuna ikonsa na ƙarshe ga waɗanda suke cikin ni'ima da kuma waɗanda suke cikin azaba. Shine Allah ya ce yanzu bayan an ba mu kowa, shi ce yake cewa in minkum illa wariduha, gaba ɗayan ku babu wanda zai zo aljanna face shi ta nan hanyar ne je. Yawa, shi an bi ta wannan hanya, shi siraɗi ɗin kenan. Za a bi ta wannan hanyar ne wanda idan ka tsallaka shi aljanna, shikenan babu kuma wata jarabawa, shikenan magana ta gane. Wannan shine jarabawa ta ƙarshe kenan a wannan wurin. An fahimci wannan da kyau ko? Duk da cewa wasu malamai suna ƙara cewa bayan an tsallake za a je a sha alkausara da sauransu, amma dai da an sha alkausara ai daga lokaci magana a riga ƙare, shikenan. An fahimci wannan. Wasu kuma suka ce a kafin haka ne, dukkanin riwayoyin ne zo dai da dama bisa ga fahimtar wasu, amma da yake ba wannan ba ne topic din. Haka wa in minkum illa wariduha, babu ɗaya daga cikin face shi ya bi ta nan. Ala rabbika, yake ce kana ala rabbika hatman hatman maqdiya. Wannan ta kasance hukunci ne da Allah ya riga ya tsara. Maqdiya, Allah ya hukunta haka, babu wani canji, dole hakan za a yi, haka Allah ya tsara, babu abin da zai canja shi. Shi yasa a ka'ida ta aqida, kaddara wato ma'ana ainihin hukunci kan al-hukmu ko wato ma'ana al-qudat ko kuma wato ma'ana hukunci iri biyu ne. Hukunci iri biyu ne. Akwai hukuncin da Allah subhanahu ta'ala yana iya canja shi, akwai hukuncin da kuma wato ma'ana ainihin Allah subhanahu ta'ala baya iya canja shi, dole ne shi an wato ma'ana ainihin an yi wannan. Don haka akwai wasu hukunce-hukuncen da ba za mu iya canja shi ba, Allah subhanahu ta'ala ya riga ya tabbatar da shi, ba za a iya samun canji ba kwata-kwata gaba ɗaya, ba za a taɓa iya samun canji ba. Shine qada'un mubramun. Akwai qada'un mubram, akwai kuma qada'un mu'allaqun. Yawa, dama shi nake nema. Akwai qada'un mubram, akwai kuma qada'un mu'allaqun. Qada'un mubram, qada wanda Allah ya ce mubram ne, ma'ana mubramun shine hukunci wanda babu yanda za a yi a canja shi, Allah ya riga ya tsara. Kamar mutuwa, Allah ya tsara dole dukkan wani ɗan adam, kullu nafsin za'iqatul maut. Don haka babu yanda zaka ce yau bari in ta addu'a Allah wata ya sa baran mutu ba har in je in same shi haka ba tare da na mutu ba, to ta ina zaka bi kenan? A wannan ka'idan Allah ne. Haka Allah ya riga ya kaddara duniya gaba ɗaya dai in aka koma gare shi akwai waɗanda za su shiga wuta, akwai waɗanda za su shiga aljanna. Babu yanda za a ce to Allah mun fasa bar aljanna kaɗai babu wuta, a'a, shine qada'un mubram kenan. Akwai kuma qada'un mu'allaqun, akwai wani hukunci da Allah ya yi shi kuma wanda wannan yana da alaƙa da wani sababi, ta yanda idan ka yi wannan sababin hakan ne zai faru. An fahimci wannan? Wannan qada'un ne mu'allaqun, wannan yana iya canjuwa. Kamar yanzu a cikin littafin ka Allah ya kaddara idan ka yi hatsari zaka karye, ko kafafunka duka biyu za su karye. To amma saboda yawan neman addu'an bayan Allah, kai kanka kana yawan addu'a, sai ka ga yanzu a madadin ka yi hatsari ka karye, sai Allah ya canja ma da wani abin da bai kai wannan hatsarin ba, abin da bai kai wannan damuwan ba. Ko kana cikin tafiya sai ga kuɗinka ya ɓata, ko kuma a zo a yi maka sata ta yadda baka zata ba, sai Allah ya nuna ma a'a, inda an barka da wancan asali abin da aka kaddara maka wanda addu'a ya sa aka canja maka wannan, to kaga da abin zai maka, bala'in zai maka yawa. To shi sa shi aka ɗauke wancan mai girman, shi aka ɗan kama mai ɗan dama dama. To shine qada'un mu'allaqun. An fahimci wannan? Inda malamai suke kawo wannan shine hadisi da ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata sallah da bai taɓa yi ba a duniya. Sahabin nan da ya ga Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wannan sallah, shi da ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullah, tun da muke da kai ban taɓa ganin kai irin sallah irin wannan ba, tun bayan isha fa kake sallah har asuba, dab da asuba ka idar da sallah, ban san me yasa yau nan muka ga hakan ba, amma da ka saba kai kaɗan shi ka kwanta ka huta, amma na yau na ya sha bamban. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, lallai gaskiya ne. Ya ce na tambayi Allah abubuwa guda uku ne, ya yarda ya ban biyu amma ɗaya dai ya hana ni. Kaga girman Allah ko? Allah ya ce, manzo Allah ya ce ya bani biyu amma ɗaya dai ya ce a'a, bai bani wannan ba, bai min izinin cewa hakan zai faru ba. Sai tambaye shi, to wani tambaya ne ka tambayi Allah guda uku nan ya baka biyu ka ba ɗaya? Ya ce na farko na tambayi Allah, ya Ubangiji, kada ka halakar da al'umma na gaba ɗayansu da fari, kamar da ka halakar da wasu al'umma da suka gabata. Kamar a ce ga wani annoba ya shigo duniya, gaba ɗayan al'umma duk sun mutu sun koma ga Allah, ba kowa. Allah ya ce to wannan ka na karɓi maka. Ya ce tambaya na biyu, ya Ubangiji, ina roƙonka kada ka sa kafirai su yi galaba a kan musulmi. Duk yanda aka samu gwagwarmaya tsakanin musulmi, ya Ubangiji, ina roƙonka kada ka sa wato musulmi su yi rauni ta yanda kafirai za su yi nasara a kansu. Allah ya ce na karɓi maka. Dai yana iya yiwuwa kuma musulmai su ya su su yi munafurci, su wato su yi rauni ta yanda musulmai in za su yi ca a kansu. Ma'ana daga gare su ne kenan, wannan ba ni na kaddara ba, su suka janyo wannan, shi hakan ta faru. Shi ya ce to amma wannan dai Allah ya ce ni na karɓi maka wannan, ba hakan bai ta faru a ce musulmai da kafirai ana gwagwarmaya da fagen daga, a ce kafirai sun galaba akan muminai, har an ɗauki muminai a matsayin bayi, har an yi rinjaye sun bar addini masu koma kafirci. A wannan ka Allah ya ɗauki alkawarin hakan bai zai faru ba. Kuma alhamdulillah har yau ba a taɓa samun haka. Ya ce to na uku ne na tambayi Allah, Allah ce a'a, wannan kan ban karɓi maka ba. Shine na roƙi Allah, Allah Ubangiji Allah, kada ka sa al'umma na su rarraba ƙungiyoyi ƙungiyoyi mabambanta juna, wannan na sukan wannan, wannan na sukan wannan, wannan na yaƙan wannan, wannan na yaƙan wannan, wannan aƙidan shi daban, wannan fahimtan shi daban. Sai Allah ya ce a wannan kan ban ɗauki maka ba. Haka wannan kan a na riga na ƙaddara hakan dole shi ya faru. Kaga yanzu kenan ashe an samu mai qada'un mubramun da kuma qada'un mu'allaqun. Ke zamanto qada'i iri biyu ne daga Allah. Akwai wanda babu yanda za ka yi ka canja shi, ka'ida ce ta Allah. Akwai kuma wanda addu'a Da fatan alheri daga gare ka da mumunai na gari suna iya su canja daga wani barna da zai iya faruwa a kanka ko wani sharri, sai ya dawo alheri. Allah na iya canja shi. To shine qada'i iri biyu ne, in ji malaman aqida. An fahimci wannan da kyau ko? To madalla. To shine shi aka zo cikin siraɗi kenan. Don haka lokacin da za a wuce siraɗi, yanzu kowa ya shiga aljanna. Ta wannan lokacin wasu daga cikin waɗanda suke da takaddunsu a hannu, akwai wanda ya samu abubuwa da dama, to ayyukansa na saɓon ba su da yawa, amma shi dai kuma ayyukansa na garin ba su da yawa, sai zamanto suna kunnin doki. Wannan wasu mutane kenan. Akwai wanda kuma kwata-kwata bai da wani aiki na ɓarna ko babba ko ƙarami, wayannan su ne annabawa. Akwai wanda kuma a'a, wato ma'ana ainihin aikinsa na gari yana nan, sannan kuma akwai aikinsa wanda ba na gari ba yana nan, sai dai nagarin aikin tana ƙasa kaɗan da na wato ma'ana ainihin wanda ba na gari ba, wanda inda bin rahaman Allah ba ma watakila nagarin na iya zo mai ya rinjaye, wanda ba nagari ba na iya zo ya rinjaye, to shi ma yana nan. Akwai wanda kuma komai nasa yana kunnin doki, an buga, an buga, an buga, yanzu saura masa daraja ɗaya ya samu wucewa salin ƙalin da kyar, shi ma yana nan. Akwai wanda kuma kwata-kwata ayyukansa na rinjaye sun riga sun yawa, sun fi aikinsa na alkhairi, kuma duk musulmai ne, musulmai ne, za su je gaba, za su tafi gaba. An fahimci wannan? To a lokacin ne Allah zai ba da dama a tsallake wannan siraɗi. Kisa wani gurin bayan Allah ya kawo wannan, sai yake Allah da kansa yake cewa summa nunajjil ladina taqaw, ke ya ce wa nadharul zalimina fiha hasiba ko jathiba a wani riwaya. Jithiyan, afwan, jithiyan ba jasiba ba, jithiyan. Ma'ana Allah ban ta'ala yake cewa sannan kuma za mu a lokacin tafiya siraɗin za mu wato ma'ana ainihin janyo, za mu tsiratar da wasu wanda suka yi imani. Kaga thumma nunajjil ladhina taqaw, sannan a hannun hanyar ɗin ne, tun da ƙasan ɗin ramin jahannama ne, nan kuma saman hayucewa ne za yi. To Allah ya ce a nan ne za mu fitar da masu takawa. Kaga a nan wanda yake cikin rikici ya rasa ya zai yi, da rahaman Allah, Allah na iya cecensa. Allah ya cece shi saboda ƙarfin imaninsa. Amma inda an biya ta ayyukansa yana iya fadawa. To amma rahaman Allah da imani da tauhidi da yake da shi, Allah ya iya tsamo shi. Kaga shi ne da kansa Allah yake summa nunajji, sannan za mu tsamo mu tsiratar da wasu. An fahimci wannan da kyau ko? Wa nadharu zalimina fiha, amma za mu bar azzalimai kafirai kenan wanda suka mutu suna shirka suna kafirci, jithiya, ma'ana suna durƙushe a ciki, ba yanda za su kamo wani matakali da za su yi fitowa. Shikenan nasu ya ƙare, ƙarshen tika-tika shine tiki. To amma a daidai wannan babban malaminmu, Allah ya masa rahama, a Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, da ya zo tafsirin wannan aya, sai da ya kawo asari na Abdullahi dan Mas'ud, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce mauqufi ne zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud. Haka kazalika al-Imam Ibn Kathir ya kawo shi, shi ma mauqufi ne. To amma ga ka'ida malaman aqida sukan yi bayani cikin al'amari na ghaibu, suka ce sahabi in dai har ya tabbata ya faɗi wani al'amari na ghaibu, to ana kyautata zato da rinjaye da cewa ya ji ne daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce cikin waɗanda za su shige shiraɗi akwai wanda za su wuce suna kaman walƙiya, sun shige. Wayannan fakar na farko kenan, annabawa. Shi yanzu akwai waɗanda har sun shige za su tambaya, a'a, an ce mana fa akwai wani hanya na siraɗi da za shige. Shi ya ce ai kun shige, to ne kun shige. Kaga su yanzu ai sun shige ma ba su san sun shige ba. Kaga imani kenan na annabawa da manzanni, Allah ya sa muna cikin su. To sannan kuma na gaba akwai wanda zai shige a guje, yana tafiya a guje, lallai ya shige amma a guje, Allah ba shi ƙarfin imani da ƙarfin hazaƙan shigewa, ya shige. Akwai wanda zai zo shige yana gudu yana faɗuwa, yana gudu yana faɗuwa, ya gudu ya faɗi, kamar yanayin da ka san An shiga wani daga ne lokacin da aka fantsama mutane ana gudu, kai ka san cewa akwai wanda za su tsira, akwai wanda za su saura, akwai kuma wanda za su tsira da kyar. To hakan ne zai faru. Wasu kuma za su shige suna rarrafe, yana so ya tashi ya tafiya da kafan bai iyawa, bam, ya faɗi, ja yake da hannu, yanzu ƙoƙari yake ya ceci kansa kawai. Akwai wanda zai zo kuma yana ja da gindi, shi rarrafen ma ya gagara, yana yi ne kamar wanda yake iyo a ruwa. Haka Allah ya kaddara. Saboda gwargwadon yadda yake tafiyan, gwargwadon yadda ake kankare zunubansa, wanda inda za a dukufa da wannan zunuban sun yi rauni, da wannan aikinsa na gari sun yi rauni sama da wannan, wato ma'ana ainihin sun yi rauni idan an kwatanta wannan ayyuka din nasa na zunubai. In aka duba ayyukansa na gari sun yi rauni, don aka ce za a kama shi da wannan, to zai iya fadawa. To tafiya da yake jin jikin nan, to wani nau'i ne na ana tsotso wa'annan miyagun aikin da ya aikata. Wasu ma suka ce wutan zai dinga fantsamowa yana jawo mutane suna faɗa ne daga ciki. To wani kuma wutan ya fantsamo ya taɓa shi ya kauce, ya kauce, wani ta taɓa shi ya kauce, yana tafiya gaba. Duk lokacin kowa fa nafsi nafsi, kowa ta kansa yake. Ba hakan nan za a iso, yana daka tsalle, shikenan sai shiga, wato ma'ana ainihin a lokacin aka ce ba zai shiga aljanna kai tsaye ba, ko duk da ce wasu malamai suka ce zai shiga aljanna, amma a lokacin an riga an tsaftace shi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da aya ya bayani cikin Suratul Tauba, Allah ya ce: "Wa akharuna a'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alaihi." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya ce wasu mutanen za su cakuɗa aikin su, ga aiki na gari ga kuma aiki mummuna ya cakuɗe. In ka ga aikin nan na gari gwanin ban sha'awa, in ka zo kuma ka ga aikin barna, shi ka ce kai Allah wadai da wannan aiki. To amma fa asa Allahu an yatuba alaihim, lalle tabbas Allah zai musu gafara. Ma'ana tabbas Allah zai ka ai wajib asa a gurin Allah, inda yana magana game da Allah ba tsammani ba ne, tabbas ne, wajibi ne. Ma'ana Allah ya wace wajibi ne Allah zai karɓi tubansu. Isa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana za a zo za a shiga aljanna, shin ga wasu mutane an nuna min su a cikin ruwa. Lokacin da ake kai su cikin ruwan nan, ina ganin wasu bala'i na muni mai muni tattare da su, haka za a jefe su a cikin ruwan nan. Ta ce to kaga wa'annan aikin su ne mai muni ya rinjaye, yanzu ya cakudu da masu kyau, bara iya bashi espace ba, bara iya bashi mafita ba, shi an wanke shi, sai a jefa su a wannan ruwan. To bayan an wanke su, an rikidar da su, sun tace wannan barnan da suka yi, shi ga suna fitowa. Shi Annabi ce shin gansu gwanin ban sha'awa, ga sahabbai na, ma'ana al'umma ta, gashi suna fitowa za su je aljanna. Annabi da kansa ya faɗi wannan ƙarƙashin cikin Suratul Tauba. Idan muka duba tafsiri din, hadisi ya tabbata. Kaga wannan ke nuna nau'i nau'i na jama'a ne za su zo su fice wannan. Don haka ashe kenan akwai bambanci tsakanin rayuwar ɗan adam a duniya da rayuwarsa a kabari da rayuwa na farfajiyar ran tashi alkiyama na hisabi da kuma lokacin shigewa siraɗi zuwa aljanna, insha Allah ta'ala. To abin da muka karanta ya zamo daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Dan haka Mustafa, idan akwai a wani tsokaci ana iya a yi insha Allah, ko kuma tambaya abin da bai fito fili ba, sai in ƙara bayani din insha Allah ta'ala.